Gwamnatin jihar Kaduna a arewacin Najeriya ta ce an kashe jagoran 'yan fashin daji Kacalla Tukur Sharme yayin wata musayar wuta a tsakaninsa da abokan gaba. Kwamishinan tsaro Samuel Aruwan ya faɗa a cikin wata sanarwa cewa an kashe Sharma ne tare da wasu 'yan bindiga biyu yayin musayar wuta da ta kai ga kuɓutar da wasu mutane da aka yi garkuwa da su. Sharme shine ya jagoranci sace ɗalibai 121 na makarantar sakandaren Bethel Baptist a ranar 5 ga watan Yuli na shekara 2021, a cewar kwamishinan. Ya ƙara da cewa da yawa daga cikin mambobin ɓangarorin sun tsere da muggan raunuka a jikinsu bayan fafatawar da suka yi a ƙarshen mako, kamar yadda majiyoyin tsaro suka tabbatar musu. Wannan kuwa ya yi daidai da zuwan wani labari daga jihar Zamfara da yake cewa jami'an sa kai sun halaka ƙasurgumin ɗan bindiga da tawagarsa a jihar. Ɗan bindigar mai suna Black ya game da ajalinsa ne shi da tawagarsa bayan da wasu jajirtattun matasa 'yan sa kai suka yi musu kwanton ɓauna a kan hanyarsu ta zuwa wajen aika-aika. Wani mazauni a yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya tabbatar wa manema labarai cewa matasan garin ne suka ji labarin ɗan bindigar da tawagarsa za su wuce, sai suka yi masu kwanton ɓauna a lokacin da suke kan babura biyar, kuma suka samu nasara hallaka su. Lamarin dai ya faru ne a ƙauyen 'yar tashar Sahabi da ke yankin Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Wannan nasara dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da jami'an sojin Najeriya suka yi nasarar hallaka kasurgumin ɗan bindiga Halilu Sububu duk a jihar ta Zamfara da ta daɗe tana fama da ayyukan ta'addanci. Ismail Abba, Jakadiya Reporters.